To fa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jama'a, ashe Shekau ba kashe shi aka yi ba. Ga mai son ya ga yadda aka yi Shekau ya mutu, ku biyo mu zuwa ƙarshen wannan gajeren bidiyo namu, kuma don Allah ka danna mana alamar liking. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. A tiritirin da ake ta yi wajen bayyana cewa Abubakar Shekau, shugaban ƙungiyar Ahli Sunna Lidda'awati wal Jihad, wannan ƙungiyar ta'addancin wacce aka fi sani da Boko Haram, an samu rahotanni daban-daban waɗanda suke nuna hanyar da ya bi ya mutu. Wasu suna cewa Abubakar Shekau ɗin an yi mai tarko ne da mata domin a ga an yi ƙoƙarin a hallaka shi. Wasu kuma sukan ce Abubakar Shekau an buɗe masa wuta ne har ta kai ga ajalinsa. Wasu kuma suke cewa ƙungiya ce wacce ta ɓalle daga cikin ƙungiyar Boko Haram wacce aka fi sani da ISWAP suka yi yunƙurin hallaka shi ta hanyar buɗe masa wuta. Wasu kuma su ce ta hanyar yi mai tarko da mata har suka kai ga hallaka shi. Amma an fitar da wata masaniya ta yadda ake tunanin wannan ce hanya mafi gaskiya wacce aka yi Shekau ɗin ya sheƙa barzahu. Jama'a, da fatan dai kuna tare da mu domin jin yadda ta kaya. Mukan tsaya ne mu yi binciken ƙwaƙwaf, mu binciko wa al'umma ainihin sahihin bayani wanda aka fitar da ainihin batun yadda aka yi Abubakar Shekau ɗin ya mutu. Idan dai ba ku manta ba, Abubakar Shekau ɗin ya sha bayyana a cikin bidiyo yana alwashi, yana zage-zage, kuma yana yin maganganu waɗanda suke marasa daɗi, wanda yake nuna duk wata al'ummar musulmi in dai ba bin bayan ta'addancin shi kuke ba, to fa musuluncin ku bai cika ba. Wanda wannan abu yana ciwa malamai da kuma sauran al'ummar musulmi tuwo a ƙwarya, domin ta yaya za a ce wannan ƙungiya ta'addanci ita kaɗai za ta dinga ganin ita ce al'ummar musulmi ta kirki? Wannan abu ga duk mutum musulmi mai kishin addinin musulunci zai ji ciwo a ce an siffanta addininsa da irin wannan ɗanyen aiki da ƙungiyar Boko Haram yaran Abubakar Shekau suke yi. Bugu da ƙari, idan dai ba ku manta ba, a kwanakin baya an kama wani yaron Abubakar Shekau ko kuma kwamandansa, wanda ya tabbatar da cewar an yi wa Abubakar Shekau mummunan rauni ta inda baya iya fitowa ya bayani a tsaye, sai dai ya zauna, wanda hakan ya alamta cewar sojojin Najeriya sun ragargaje shi a wata buɗe wuta da suka mai, wanda a lokacin ake tunanin Abubakar Shekau ɗin ya mutu. Amma daga baya, bayan an kama wannan kwamanda nashi, ya tabbatar da cewa Abubakar Shekau dai bai mutu ba a wancan lokacin, amma dai sojoji sun mai ragargazar da ba zai iya tsayawa a tsaye ya yi bayani a bidiyo ba. Tun daga dai wannan lokaci Abubakar Shekau sai dai ya wallafa faifan audio wanda yake ba bidiyo ba, saboda wannan kwamanda nashi ya tabbatar da cewar ya sha wuya matuƙa a hannun sojoji a wancan lokacin. Amma batun mutuwarsa a yanzu kuma an fara ko kuma an fara yaɗa wasu abubuwa waɗanda suke wannan majiya ta tabbatar da cewar ba lalle in ko kuma ba haka abin yake ba. Ku dai biyo mu domin tabbatar da ko kuma ganin yadda aka yi Abubakar Shekau ɗin ya sheƙa zuwa barzahu. Batun dai mutuwar Abubakar Shekau, wannan ita ce karo na 10 da ake fitar da cewar Abubakar Shekau ɗin ya mutu, Wanda daga baya, bayan wasu 'yan kwanaki ana murna da batun cewar Abubakar Shekau ɗin ya mutu, can sai a ji ya wallafa wani faifan bidiyo yana kurari, yana zagin jami'an tsaro da kuma al'ummar musulmi na faɗin duniya baki ɗaya, yana cewa shi fa bai mutu ba, yana nan a raye. Kuma a irin ragabza irin tasa yana cewa ai Allah yana tare da su, don haka ba su isa sun mai abin da Allah bai so ba. To tun daga dai wannan lokaci za a bayyana cewar ya mutu sai ya fito ya ƙaryata, a bayyana cewar ya mutu sai ya fito ya ƙaryata. To a wannan batun mutuwar tashi na kwana-kwanan nan, yaya abin yake? Ku kasance da mu dai, yanzu za mu faɗa muku, ka karkaɗe kunnuwanka mai sauraro. Majiya dai mai ƙarfi ta fito yanzu nan cewar Abubakar Shekau dai ba wani ɗan tahalika ne ya kashe shi ba, ko kuma ya aka yaudare shi da mata aka hallaka shi ba. An fitar da wannan sanarwa ne ta ƙarƙashin ƙasa, inda aka ce Abubakar Shekau ɗin yana gudun kada a kama shi a binciko wasu irin ta'annatin da ya yi ta ƙarƙashin ƙasa, ta sa ya yi ƙunar baƙin wake ya hallaka kan shi ta inda ba za ma a ga gawar shi ba. Amma an tabbatar da cewar ya yi wannan ƙunar baƙin waken ne domin binne laifinsa. Ku ji fa mai sauraro, wai a ce ɗan ta'adda kamar Abubakar Shekau zai yi yunƙurin ƙunar baƙin wake, ina ga yaransa waɗanda ya raina a kan ta'addanci? Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Amma jama'a masu sauraro, kafin mu je ƙarshen wannan bidiyo, ga wata sanarwa kan wannan mutuwa ta Abubakar Shekau ɗin. Ga duk wanda ya sami labari ko kuma wannan bidiyon namu na mutuwar Abubakar Shekau, to ya yi mana comment a ƙasan wannan bidiyo ya faɗi ra'ayinsa. Kamar yadda aka fitar da bidiyo, an ce al'ummar Maiduguri suna can suna shagalin murna da kuma jin daɗi, suna ta raye-raye da abubuwan da suka ga za su yi domin gudanar da shagalin murna su akan mutuwar Abubakar Shekau ɗin. To kai mai sauraro, wace iriyar murna za ka yi tun daga waɗanda suke can, waɗanda suke tsaka da haɗarin waɗannan mugayen mutane suna murna, kai kuma ka rubuto mana irin murnar da za ka yi da kuma addu'a da fatan alkhairi ga al'ummar musulmai, musamman na arewacin Najeriya da suke fama da ta'addancin waɗannan mutane. Sannan jama'a, wannan bidiyo za ku iya mana sharing ɗinsa, ku turawa abokananku domin su ma su tabbatar da cewar Abubakar Shekau, shugaban ƙungiyar ta'addancin nan ta Boko Haram, Allah ya karɓi rayuwarsa cikin wulaƙantaccen yanayi. Jama'a, don Allah ku yi ƙoƙarin yin hakan, domin addinin Musulunci yana maraba da kawo ƙarshen duk wani abu da ya zamana cewar yana ɓata wa addinin suna ko kuma yana takura wa al'ummar musulmai na faɗin duniya ko na wani yanki ko na wata ƙasa, domin hakan ka iya janyowa Allah ya baka aljanna domin kaya abin ne da kyakkyawar niyya. Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah Ubangiji ya tsare imaninmu, muna godiya.